Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kira ga tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu, abin alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Jama'a barkanmu da warhaka. Ina mai alfaharin gabatar muku da kayan kamfanin Rufaida Drinks kamar su yogurt da fura da ice cream da pizza da shawarma da kuma burger. Sannan kuma muna da biredi mai laushin gaske. Yogurt ɗinmu na ɗauke da ɗanɗano kala-kala, ma'ana flavors. Muna da banana, muna da coconut, muna da strawberry, sannan muna da vanilla, kuma muna da wanda babu siga a ciki. Rufaida Drinks ga daɗi, ga tsafta, kuma ga shi yana sa annashuwa.
Ga kuma ruwa na kamfanin Rufaida Drinks, Rufaida Premium Water. Kamfanin Rufaida Drinks, waɗanda suka saba gwangwaje ku da kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Yanzu haka sun kawo muku ruwan sha na table water tsaftatacce, Rufaida Premium Table Water. Akwai su a mazubai manya, matsakaita da kuma ƙanana domin yara 'yan makaranta. Ana samun shi a manya da kuma ƙananan shaguna a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Rufaida Premium Water mafi mishkila.
Wato kullum a rayuwa za ka iya taimakon mutum yau, gobe kuma ya zama wani abu. Wannan shine abin da ake dubawa. Amma ba wai talaucinsa ba, muddin aka zo magana aure ba wai a duba talaucin mutum, a dai duba alherinsa da kuma ƙwarewarsa da fahimtar rayuwa. Shikenan.
Alhaji, ka yi kuskure. Ka san fa kowace ƙwarya da abokin birminta. Bai kamata duk abin da yarinyar nan ta zo ma da shi ka rinka ɗauka ba. Wannan son da kake mata ai yayi yawa. Kuma wannan yaro bai cancanci ya zama sirikinka ba fa.
Menene rashin dacewarsa? Ke kullum lissafin ki dai na fahimce ki. Yau abin da yake so a ce yau ga wani hamshakin dan mai kuɗi ko dan masu mulki ya fito yana neman auren yarinyar nan, shikenan kawai ke dai aje a yi ta yi. Shine kun abin da ya dame ki. Ita ku rayuwa ba haka ake santa ba. Abin da ya dame mu ko ya kamace mu shine in dai Allah ya yi auren da yarinyar nan, to shikenan mu mu taimake shi, mu sa masa abin yi, mu ba shi jari, duk abin da ya kamata ya yi ya je ya yi. In Allah ya taimake mu sai riƙe ta da mutunci da kuma amana. Wannan shine abin da ya kamata mu duba. Kina kallon mutane fa kawai suke zuwa ba da iya bana baba. Me ta musu, me ta musu, me musu duk abin da suke so, kuma su tafi suna godiya. To balle shi wanda idan Allah ya taimake mu ya zo jikin mu ya zama namu yana son tamu, muka taimake shi, ai mun faɗi ba. Ko bari in gaya miki wani abu. Alhaji Habibu mai Karamci Motors da kike ganin sa haka, yau na san inda ce wata kila ɗansa ne ya fito shikenan sai kice aje ayi kawai. To Alhaji Habibu mai Karamci Motors, in ke biki sani ba, ina so in gaya miki yau. Asalin sa yaron Alhaji Malamin mai tasa ne. Shi ya taimake shi, shi ya bashi jari, direban sa ne duk tuƙi yake masa. Amma ya bashi jari, ya bashi ya aura. Suna nan tana gidan shi har yanzu, ya riƙe ta da amana da mutunci. Ko kishiya bai mata ba, ita kaɗai ce a gidan har yanzu. Menene?
Ai kai dama Alhaji kullum aka yi magana sai kai magana Alhaji Habibu. To ina za a samu kamar shi?
Ni ba wannan nake nufi ba, ba ina nufin waje faru a cikin gidan nan ba ne. Kullum ina nuna miki ne abin da taimakon wani zai iya haifarwa. Ya kamata ki gane. Laila.
Na'am Daddy.
Kina ji? Kwata da hankalinki. Za mu bincika. Idan muka yi binciken mu abin da kuma ya ba mu mai kyau, in Allah ya yarda zaki auri yaran nan, babu ta magana a ciki.
To Daddy, na gode. Na gode.
Alhaji, Allah sa ka ɗanɗano horon wannan kuskuren.
To mu dai ke dai kullum dai kawai ki faɗa alheri. Shi ake so kawai. Ke.
Na'am.
Ina so ki fahimci wani abu ɗaya. Kwantar da hankalinki. Kar ki ji komai a ranki. In Allah ya yarda, in dai ya kasance mijinki ne, ki je ke ma kanki yi bincike ki ƙara fahimtarsa. Ki fahimci mutuncinsa da zumuncinsa da komai. Sai su duk abin da ya kamata ya za a yi.
A Daddy, ai ban ma kawo shi nan ba sai da na tabbatar da haka.
To babu damuwa. Allah ya ba mu sa'a.
Amin, na gode Daddy. Na gode.
Haba, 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 da Allah, haba Ciroma, haba. To tun daga kawo motar ni ban hau ba, sai yau na samu hawanta, kuma ina hawa na ji. Na sani sati 3 da kawo ta, dole sai na hauta. Ba ita kaɗai ba ce. Na hau yanzu na ji abin da ka ce ka gyara ba ka gyara. In ba za a iya yin gyara ba sai a ba wani, haka ake ta rayuwa, in ba za ka iya abu wani ba wani zai iya. Da Allah a daina wannan, a daina haka da Allah. A daina da ka ga bari kawai ban magana shi kenan. Allah ya sauke. Ya Malam Ismail?
Na gajiya.
Malam Ismail, ka matsa akan waƙan nan, ko kai za a yi waƙan nan sai haka ba.
Sardaunan ne ya damu da waƙar, yana buƙatar ta kamar abinci.
Ba matsala, kakka damu, tunda kaya sun dira yau in Allah da za ka fita da waƙar. Ya ne Hawa? Ya. Ya garin ne? Bari in ci abincin don sallama wa'annan.
Ai ba a kawo abincin ba. Ba a kawo ba.
Kuma?
Eh.
To da Allah kin ga buga musu waya su kawo, bari in cire kan na a ciro musu. Ya ne, Bala?
Sannu da zuwa sa.
Ya aka ya aikin?
Alhamdulillah.
Ya studio?
Lafiya ƙalau.
Wannan ƙasa ka. Da Allah yanka wannan waƙa mai girma Sardaunan Dutse an turo a karɓa.
Ok sa. Ɗazu Falal A Ɗorayi ma ya turo a karɓan masa waƙoƙin nan.
Sannan na kirawo Sa'a Bokal akan ta ɗora muryoyin nan. Amma wayanta a kashe.
To kira na ja ta annabi mana. Gwada.
Hello? Da Allah ina mai wayar? Ina ta je? Asibiti. Subhanallah. To Allah ya bata lafiya, ba komai. Zan sake kira anjima. Zan sake kira. Na gode. Ai. Ka ji sarki.
Waya asibiti?
Fa'iza tana asibiti ba ta da lafiya.
To Allah ya sauƙi.
To a kira Murja mana.
To bari na kira ta. Ita kuma wayarta a kashe.
Abin ya kaman wasan yara.
Gaskiya matsalar matan nan ta yi yawa. Ya kamata a samar da solution.
Gaskiya ne.
To, ni ma dai haka na gani gaskiya. Dan ni ina da shawara ba tun yanzu ba. Saboda ya kamata a ce a studiyon nan namu akwai permanent mawaƙiya wacce duk ran da kawai za mu yi aiki sai dai ta ɗora. Kaga ba ruwanmu da shan wahalar kiran wata a waje.
To. Akwai wata yarinya kwanaki da na je jami'a, na ji muryarta tana waƙa. Za ta ci abinci ƙwarai a waƙa sosai.
Za ka same ta ne ko dama can ka santa?
Ba wai samun nata ba ne mai wahala. Samun ta ba wani abu kawai, inda matsalar take shin tana da interest, tana da sha'awar ita ta yi waƙar, shine inda muke da matsala.
Gaskiya ne, amma ya kamata a tuntuɓe ta mu ji.
Ina da lambar ƙawarta da na ji tana waƙar, na karɓi lambar ƙawarta.
Ya kamata a tuntuɓe ta. A irin haka ne ake discovering talent.
Eh, kuma kana da gaskiya, gaskiyar magana. To bari za mu gwada, bari zan neme ta in ji insha Allah. Zan nemi ƙawarta ta in ya so sai ta sanan mata mu ga me Allah zai yi. Ta Allah ya sa mu dace. Yanka mun wannan da Allah i sauri an zo karɓa ta Sardaunan Dutsen. Madalla.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, yauwa. Dama na kira ka ne in maka wani albishir.
A'a, to amma me yasa baki gaya mun a waya ba in taho miki da tukuici?
Na ma yafe maka saboda farin cikin da ke cikin wani albishir ɗin, na ma yafe maka goron, bana buƙata.
To ba ni da sha.
Daddy ya amince mu yi aure.
Haba. Ya dawo ne?
Bai dawo ba. Waya muka yi da shi. Ka san ma me yake ce mun?
A'a.
Wai duk wanda ka ga ya zama wani abu a rayuwa, taimakonsa aka yi, saboda haka shi ma yana son zai taimake ka ka kai duk matsayin da Allah ya baka.
Allah sarki. Kai, gaskiya na ji daɗi sosai. Wallahi ban san waɗanne irin kalmomi zan yi amfani da su in gode miki da ke da mahaifinki ba.
No, ai dama na gaya maka daddy na bai da matsala.
Gaskiya daddyn ki yayi Laila. Da za a samu attajirai irin su a duniya da talauci ya ragu. Saboda ba abun da yake ma bani haushi kamar yadda ake kyaman talaka.
Yanzu dai a taƙaice aurenki da Mahmud kamar an yi an gama.
Insha Allah.
To Allah ya sa a dace.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Mu je ko?
Okay. Yawwa, amma fa kowace ku ta sani dole ta dawo nan da kwana 10 tunda kun ga sati guda za a ɗauka na shirye-shiryen birthday na.
Yes, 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 dole ne a yi casu, kuma casun nan till dawn za a yi sai da safe.
Till dawn kuma, Tin Musa?
Kwarai kuwa, casu kam sai an yi shi till dawn saboda duk garin nan sai an san a irin wannan rana aka haifi Laila.
Ba wani till dawn da za a yi. Sai ka ce wasu 'ya'yan kafirai? Da yamma za mu kama hall mu kira sarkin waƙa Naziru ya zo ya mana tausan waƙoƙin shi.
Eh, kuma hakan kamar zai fi fa.
Kai, gaskiya Salma akwai ki da rage mudu wallahi.
Ai kuwa yadda ta faɗa haka za a yi.
A'a, ke kuma fa dan baki iya rawa ba za ki ce ba za a yi casu ba? Dole ne a yi casu wallahi, ko a gaban Nazirin din ma sai an yi casu mun yi rawa.
To, mu je ko? Saboda na ƙosa in ga momi na.
Ni ma mu tafi.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci da kuma magunguna na gargajiya, wato Alhikima Medicine. Yana farin cikin sanar da al'umma wannan cibiya ta Alhikima tana ci gaba da buɗe sabon rassanta a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar domin ƙara kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Muna farin cikin gabatarwa da al'ummar jihar Yobe ofis ɗinmu da yake cikin garin Damaturu, a nan Nayi Nawa Bypass, titin Alimarami, inda in ka ziyarci wannan ofis za ka samu ingantaccen magunguna na Alhikima insha Allahu Rabbi. Ko kuma a cikin garin Potiskum, a nan layin Jujun Osi, nan ma muna da reshe na Alhikima, inda idan ka ziyarce mu za ka samu magunguna kowanne kake buƙata da izinin Ubangiji. Haka ina farin cikin sanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, mutanen cikin garin Difa, wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a nan cikin garin Difa, a nan Shato kusa da Biro Barka jikin CRX, a nan cikin garin Difa insha Allahu Rabbi a Jamhuriyar Nijar. Haka mutanen da suke cikin garin Damagaram za su same mu a cikin garin Zandar, a nan Share Zamna kusa da masallacin Alhaji Mamman Mai Zare. Cibiyar Alhikima tana buɗe-buɗen rassanta ne domin al'umma kuma masoyanta masu buƙatar magunguna a dinga kusanto musu da cibiyar Alhikima kusa da su. Amma ku sani, kar wani ya zo yana muku tallan magani a mota da sunan Alhikima. Kar ku karɓi magani a hannun kowa in ba biro ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ofis ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ni kuka gani da kaina ba. In kuna kokwanto ko kuna shakka, ku kira lambobin wayar mu kai tsaye domin samun ingantaccen magungunan mu. Kuma duk mutumin da muka kama yana yaudarar mutane, da izinin Allah za mu kwata wa mutane haƙƙinsu ta hanyar shari'a. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara farin ciki yadda kuke kiran mu kuke mana godiya akan magungunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga coconut rufai da strawberry, rufai da banana, rufai da vanilla, ga kuma na yara. To Hajjaji kuwa firij fa ya ɗau sahu. Kayayyakin rufai da gasu nan babu abin da babu, ga kuma biredi.
Ga biredi nan ba ya haɗu, ka yi babbar mantuwa.
Mantuwa kuma, Hajiya?
Ƙwarai da gaske.
A kayayyakin na Rufaida?
Ban ga Rufaida table water ba, ina yake?
Na lillahi.
Ai rayuwar duniya sai da ruwa, ruwa kuma irin na Rufaida.
Hajiya aike. Kin gan shi. Rufaida Premium Table Water. Na zagaya yawo ƙasa-ƙasa, na sha ruwa iri-iri. Amma tun da nake ban taɓa jin ruwa mai daɗi irin na Rufaida ba. Ruwan Zamzam kadai ya fi na Rufaida daɗi.
Ɗan Audu kenan, ka faɗi gaskiya. Ba na taɓa rabo da ruwan Rufaida a gidana, saboda baƙi na gaba ɗaya sun saba da shan ruwan Rufaida. Alhamdulillahi, ruwa shine rayuwa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata, shine mugun iska. Duk cikin shaidanu ya mugunta.
Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska. Ya ta asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malama.
Gaskiya wallahi tallahi wannan talin, wannan talin sai in za ta fita ta delaying din mutane.
To amma ku kuwa ku riƙa cewa za ku je ku ga mahaifiyarku, haba ai wannan rashin mutunci ne.
Kuma haka ne fa. Allah sarki.
Gaskiya ta ban tausayi.
Ah, daga baya kenan.
Ha?
Rufe buɗe mutane.
To tunda Allah ya sa kun samu hutu, na ganin za mu fara sana'ar sai da abinci. Ina neman shago ne a bakin titi. Sai mu fara, kin gan Allah ya taimake mu sai kiga abin ya bunƙasa.
Amma dai Umma, wannan sana'a fa tana buƙatar ma'aikata. Mu biyu ni da ke ba za mu iya ba, to a ina za mu samu su?
Kar ki damu, akwai wacce zan sa a gayawa. Za ta nemo mana mata mutum biyu, ai sun ishe mu.
To amma dai wannan abun fa yana buƙatar a yi masa shiri sosai domin za a yi ta tsammanin ganin abinci kala-kala.
In dai dan abinci ne, kwantar da hankalinki. Na iya abinci kala-kala, babu wanda ban iya ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya dai?
Daidai. Umma ce ke shawaran buɗe gidan abinci.
Abinci kuma?
To ke ya kika gani?
Eh, hakan yana da kyau domin ko buɗe gidan abinci yana da tarin albarka.
Kin ji ko?
Sai dai kuma Umma, ni na zo da wata sana'ar mai tsoka idan Sumayya za ta yadda.
Me zai hana ta yadda tun da gashi har kin ambaci mai tsoka, matsawar dai babu wata illa a cikin sana'a.
Wace sana'a?
Kin tuna lokacin da sarkin waƙa Naziru ya zo makaranta? Har na ɗauke shi na kai shi ofis ɗin Dr. Sadiq?
Mm, na tuna.
To lokacin da ya zo, bayan na ɗauke shi mun zo wucewa a inda kike zaune. Kawai lokacin ya zo da daidai lokacin da kike rera wannan waƙan na Allah yayin duhu ɗin nan. To shine bayan mun wuce sai yake ce min ƙawar nan tawa tana da murya. Shine faɗa zu kawai sai ya bugo min waya wai in tambaye ta idan za ta yi waƙa zai bata dama.
A haba dai.
Ƙwarai kuwa.
Ta, waye ganni ina waƙa.
Ke kika yi ta banza ma bare ta kuɗi?
Ke kike ganin zan iya?
Me zai hana?
Kina maganan sana'a mai tsoka. To yaushe har na shahara na fara samun kuɗin?
Kina da goyon baya irin na sarkin waƙa Naziru? Ai yanzun nan zaki shahara tunda fa shi da kansa ya ce a tambaye ki in zaki iya zai baki dama.
Umma, za ki bani in yi?
To menene illar waƙa in dai har zaki iya? Sai dai kuma ina ganin idan kika haɗa waƙa da karatu to fa waƙar za ta ɗauke miki hankali.
To a yanzu a cikin hutu muke, Umma.
To Banda abinki, hutun ba zai ƙare ba. Kuma idan kika yi musu suka ji daɗi, a kowane lokaci ma kiranki za su yi ko?
A'a Umma, ba kowane lokaci za a dinga neman ta ba. Za ta iya ma ware wasu ranaku haka ta ce za ta dinga zuwa waƙa, kamar ko ya kama ranar Asabar da Ladi, kin ga ranar da ba makaranta. Daga nan fa sai ki ga ta shahara, ta yi kuɗi kamar na su Fati Nijar.
Ni ba saboda kuɗi nake so in yi waƙan nan ba Umma. Saboda dalilai guda biyu.
Wanne da wanne?
Burin Mahmud ne ya zama shahararren mawaƙi. To tunda Allah bai sa ya samu ba, ni ina so in yi. Kuma sannan in Allah ya taimake ni, ta hanyar waƙa ne nake so in faɗi maganganu da dama ma maza maciya amana. Umma, dan Allah ki bani in yi. Kin ga wannan ma zai iya ɗebe min kewa idan Allah ya sa na karɓo.
To, Allah ya ba da sa'a. Amma dai a kowane lokaci ki sani cewa karatu ya fi komai muhimmanci a rayuwarki.
Insha Allah.
Ga yarinyar nan da muke yi magana an samo ta.
Oh, haba da har an samo ta?
An samo ta.
Sannun ku da zuwa. Ya sunanki?
Sumayya.
Ke fa ya sunanki?
Ruƙayya.
Sannun ku da zuwa.
Yanzu sai a buɗe mata wata waƙa mai ɗan sauƙi ta fara tun da farko ne ta fara gwada muga. Eh, Sumayya, za a buɗe miki wacce wata aka ɗan raina, so sai ki ji abin da aka yi, sai a cire sai ke maki.
Kamar dai yadda na ga Murja Baba ta yi lokacin da aka yi hira da ita a gidan TV.
Ya.
Sa'abu. Yawa, to ɗan matsa kaɗan. Yawa, matsa kusa da mic ɗin. Yawa, kina ji ta cikin earpiece ɗin nan ko? To shi kenan.
Masoyi mai ado da tufa mai kalar sarewa.
Tsaya tsaya ta fara ɗora wannan. Ta dawo to saki safili sai ki ɗora wannan.
Masoyi mai ado da tufa mai kalar sarewa. Masoyi mai kama da shuga mai shigen ƙwaƙwalwa.
Ya isa. Yawwa, to yanzu abin da aka ɗan yi mixing mu ɗan mix down mu ga sai mu ɗan jiya abin yake.
Okay. Okay.
Allah. A'a.
Kai, gaskiya wannan muryar ta yi daɗi sosai. Album ɗina da zan yi gaskiya kamata da ita zan yi album.
A'a ina tsaya. Ba yanzu ba tukuna. Da akwai wani shiri da nake a kanta mai ƙarfi. Ita ba irin wannan gabayen ba ce. Mu je Sumayya, ku ci gaba da kiɗan ku bara. Mu je wuce mu je. Eh, Sumayya, gaskiya za ki ci abinci da waƙa ƙwarai ma kuwa da gaske. Wato abin da muka yi tsammani kawai muryar ki dai ga ta mun same ta fiye da yadda ake so ma. To kuma sai muka ga kina ɗauka kina saurin fikin yadda ya kamata.
Sosai ma kuwa, don har ta yi kwastoma a wajen.
Eh, kar ki damu, yanzu dai abin da ya dace mu yi, kin ga mun dama kin zo ne mu ɗan jarraba ki, to mun kuma gwada mun ga za ki iya. To abin da ya kamata shine ki je tun da aiki za su yi, so goben Allah ya kai mu duk abin da nake zan kashe shi. In ya so sai ki zo sai a ɗauko, kin san waƙan kala kala ne, kala kala ne, akwai blues akwai waye, to kowanne sai a buɗe miki irin shi sai ki jarraba ki gani. Kowanne ki iya hawan shi da saukan shi. Yauwa, in ya so sai ki ga zuwa kwana 2 mun yi waƙa in sha Allah.
Mun gode.
Ba komai. Da Allah ya sa mu dace. Za ku tafi ko?
Za mu tafi.
To da Allah in kun fita ku je ku tsaya wajen sakatariya, bari ta ba ku saƙo. Yawa, da Allah ga Sumayya nan ta fito. Eh, ba su 20,000 su hau mota da Allah.
Ziru ban faɗa ba. Zo hira a tashi ban faɗa ba. Masoyiya ki so na abu da dama. Idan kin ka faɗe shi ban musa ban ba ki rai a shekara ki so ni ba kaɗan ba.
Ka ba abun ya yi saurin shiga jikin ki ba. To tunda kawai na ga kina saurin ganewa ba, bari gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora ragowar waƙoƙin.
Ai abin ba wuya, ko yanzu ma za mu iya farawa.
A bari ke dai, bari goben kar ki damu.
Gaskiya ta yi ƙoƙari, tunda muke ba mu taɓa samun yarinyar da ta yi saurin ɗaukaki lokaci ɗaya.
Allah ko? Ni kaina ina ji a jikina za mu samu sabuwar superstar kwanan nan insha Allah. Ina ji a jikina wannan, I hope so.
Allah ya sa.
Laila ta gaya min cewa mahaifinta ya amince mu yi aure.
Ka tabbata?
Wallahi ya ma ce zai taimake ni in zama wani abu.
Alhamdulillahi, Allah ya taimake mu. Kowane lokaci za su iya saka ranar kenan.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya sa muna da rai.
Amin mama.
Ga nan farko ya kamata a ce da magana a farkon kiɗan nan kai ya tafi haka kafin. Shine dai.
Zuciya ba ta mutum ba, ba ƙashi kuma ga ta da girma. Zuciya ba ta mutum.
Okay. Ɗan sauke wannan ɗin nan muga, ɗan kallon ni.
Idan na tuna da masoyi sai in ji taura na taɓa ƙara.
Bala. Yawwa eh.
Idan na tuna da masoyi sai in ji ƙwalla na ta kwarara.
Muryar.
Idan na tuna ka masoyi
Yawwa, ɗan ƙara high ɗin muryar ta kaɗan. Saboda na ji ta ɗan tana ɗan ƙasa ƙasa kaɗan.
taura na taɓa ƙara.
Aha.
Idan na tuna da masoyi sai in ji ƙwalla na ta kwarara. Idan na tuna ka masoyi sai in ji tamkar in saka ƙara.
Ok, sa kiɗan mu ji ta.
Idan an ce in barka sai in ji mutuwa ba mu da tazara. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai Na yi kewa.
Wani hira.
Ɗan cire murya ta mu gani. Abin mamaki yake baki ko? Murya ta za ka cire a kai kawai, murya ta. Cire.
Mutuwa ba mu da tazara. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai mini hira. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai mini hira.
Wala.
Na yi kewa, ɗan Amina, ɗan kyakkyawa masoyina. Da a ce hannunka zai kai inda ruhin masoyina. Da a nan
Ta nan gurin bari ki ji shigarsa.
a raina zuciyana.
Sai in shiga.
Sannu ranka shi daɗe.
Yawwa, sannu.
Kana da baƙuwa a waje.
Ok, wai menene?
Aiki ta kawo.
Ok, to ce mata ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. A'a, ke ce kike nema na?
Eh, ni ce.
Ok, so sannu. Ba mu shiga.
Ina wuni?
Na gajiya a gari.
Ya aiki?
Aiki gashi nan muna ta yi.
To ni ma dai wani aikin na kawo.
Okay.
Da farko dai suna na Laila. Ni yar Alhaji Abdulkadir ɗan Adamu ce. Akwai bikin birthday na ne da zan yi nan da kwana 5, nake so da Allah za ka yi min waƙa kuma ka je kai performing da kanka wurin. Kana ganin kamar nawa na tsokano kenan?
Maganar ai ba ta abin da kika tsokano ba ce. Ba ta kuɗin ba ne, yanzu lokacin shi ne muke dubawa. Gaskiya Hajiya Laila, kwana 5 ya yi kusa.
Haba Sarkin waƙa, kaka ce haka. To ai ni matsalar in ba kai kai waƙan ba ne ma kwata-kwata ba zan ji bikin ya mun daɗi ba.
Wato abin da baki gane ba, gaskiya dai kwana 5 yayi kusa tunda ranar ma ina da performance a Katsina. To kin ga ran da zan dawo kashe gari za ku yi abun.
Eh to dan Allah zaka iya haƙuri ko da irin 15 minutes ne ka je kai auren, ba za ka daɗe ba.
To ai zan so in huta, kuma ranar ni ma hutun zan yi. Kuma ba ma wannan ba ne ba, in 15 minutes zai kai ni gun in yi in dawo, waƙan fa daga nan zuwa kwana 5 lissafa ki gani. Inda ba dan a ce waƙar ba za ta yi ba da sai in duba ko don maganar da kuka faɗa na cewar in ban je ba za ku ji daɗi ba.
Ka dai yi haƙuri a duba.
Ajiye min ban numban wayanki, in ya so in Allah yadda zan duba in ga yiwuwar hakan, in hakan zai yiwu za a yi, kar ki damu.
Rukayya, lokaci fa ya fara ƙure mana, ya kamata mu je gida.
To shikenan, mu tafi.
To, sai mu je mu mishi sallama ko? Bala, za mu wuce.
To, Sumayya, gobe sai ki zo da wuri. Kin ga ki ji waƙoƙin kafin nan na gama gyara su ko?
To shikenan.
Ke ma fa Rukayya ya kamata a fara gwada ki.
A'a Bala, ni fa bani da muryan waƙa.
To ai ita ma Sumayya bata san tana da muryar ba sai da ta gwada.
To, sakatare, ni zan wuce.
Wai har kun gama?
To ba mu gama duka ba dai, ya ce na zuwa ƙurarren lokaci, amma zai duba. Ga wannan.
Kuma?
Ki sa kati. Ba komai. Ba komai. To sai an jima.
A bari kawai, ka gane, kakka damu. Kakka damu, in na duba zan ma bayani insha Allah. Ba damuwa. Ya, Sumayya, za ku tafi ko?
Eh, dan Allah na ga wata 'yar makarantar mu ta fita daga nan, ita ta kawo aikin?
Eh, wai wannan ne za ta yi, birthday ne za ta yi. To kuma tana so in mata waƙa, kuma in na mata waƙar in je wajen kuma a kwana 5.
Amma dai za ka je ko?
A'a ina, abin ai da kaman akwai ɗan latsi a ciki kwana 5. Na yi ce mata ta je zan kira ta, amma gaskiya decision ɗina shine ba zan je ba gaskiya.
Dan Allah sarki, ina ɗan neman alfarma. Ka taimaka kai mata waƙan kuma ka je. Sannan ni ma ina so in yi tawa waƙar, in ya so sai ka introduce ɗina a wajen.
To ke me naki, me dabarar ki ta yin haka?
Yawancin 'yan makarantar mu za su je, ina so na yi amfani da wannan daman ne in nuna musu na fara waƙa.
To fa, to ke dama kina rubuta waƙa ne ko?
A'a, kai za ka taimaka ka rubuta min. Zan faɗa ma da abubuwan da nake so a rubuta sai ka guiding ɗina.
Eh to wannan kuma idea taki mai kyau ce gaskiya. Amma kar ki damu, to insha Allah na karɓi wannan insha Allah. Zan kuma yi mata darajar ki ta shiga riga alfarma. Kar ki damu, za mu samu lokaci sai in saurari duk menene kuma mu duba mu ga yadda za mu insha Allah.
Na gode.
Ba komai, kar ki gode. Kin fi ƙarfin haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar ba da magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea.
Musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Kamar da yadda muka mun haɗa wannan guri yanzu ba tare da bata lokaci ba, wanda muka tare domin ta mai gayya mai aiki, bi ma'ana Laila babbar yarinya ta ƙarasu wannan guri. Don haka sai a miƙe domin nuna girmamawa cikin farin ciki ana tafa mata don taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta. A yanzu sai a zauna. Kasancewar kowane irin abu za a idan aka ambaci Allah ya fi ƙarko, ya fi zama mai nagarta, muke cewa tsarki ya tabbata ga tabbataccen sarki wanda ya tsarkaka da tsarkakewa bayansa tare da barin duk abin da bai dace da shi ba. Salati, taslimi da sallamawa gami da miƙa wuya su tabbata ga fari, ɗan fari, jikan fari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, tare da ahalinsa masu nagarta da wanda suka bi shi da shari'a har zuwa ranar ƙarshe. Kamar da yadda kowa ya sani, sunan nawa shine Excellency da El Abuja, ma'ana gwamna mai jiran gado. Sannan ina gabatar muku da wanda ya takara da ni amma ya sha ƙasa, don kusan takara da ni babu kyau in dai magana shi takara. Amma yanzu shine kwamishinan wasanni na. Kwamishinan wasanni, mune maka marhaban da lale da zuwa wannan guri, kuma ango mai jiran gado na Hajiya Laila. Kwamishinan wasanni, Hajiya Laila, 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 miƙe tsaye, babban yarinya. Tana da sunaye, muna ce mata hamshakiya, attajira, mai arziki, yar masu arziki. In dai kuɗi ne, to ku ne kuɗi Laila. Muna ce mata ke dala baban kiro. Idan ka ganta ma ka ce mata pound sterling ba kai laifi ba.
Ba iya wannan ta tsaya ba. Nan da kuke kallanta kallabi ne a tsakanin rawuna. Mace ce mai tausayi da jin kai, ba ta raina kowa, ba ta gori, ba ta ƙyashi, kowa ta haɗu da shi sai ta bashi. Hajiya Laila, maso abin ke saci jakarki. Musamman ni ba ta gaza wajen ganin cewa na zama ɗan takarar gwamna mai zuwa insha. Babbar yarinya. Sai dai kuma akwai wani abu. Kin san cewa fa har yanzu fam ɗina na takara ba a samu damar an siye shi ba. Kuma ni kan wani ya zo ya ce wai a gwamna yana maula, ni na fi ƙarfin in yi maula wallahi. Ina dai ɗan yin wasu abubuwa ne saboda kar in zo in ci zaɓe kiga cabinet ɗinki ba wanda ne wani abu. Dan ni wanda ya taimake ni shi zan yi wani abu. Dan haka Hajiya Laila, idan an tashi daga wannan guri kika ga account ɗina il, to wai ina nufin ba kuɗin gyaran mota nake nema ba. Na dai takardar takara na kamfen ɗina ne. Mune miki fatan alkhairi tare da fatan Allah ya ƙara shekaru masu albarka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da wani shahararre wanda ya shahara ba ma a iya gida Najeriya ba, har ƙasashen waje da yammacin Afirka. Kun san a kowane fanni na rayuwa akan samu wani gwani. To wannan gwanin ɗaya ne daga cikin gwanayen da suka yi fice a faɗin duniya. Ana sarauta a kowane fanni, musamman ka ji an ce wannan sarkin masarauta kaza, wannan sarkin kaza, wani sarkin ƙira, wani sarkin fawa, wani sarkin manoma. Wannan sarkin namu a ɓangaren azanci, kasancewarsa abu mai mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, muna gabatar muku da sarkin waƙa.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Da farko dai muna matuƙar taya Hajiya Laila murnar zagayowar ranar haihuwarta. To Allah ya ƙara miki yawan kwanuka masu albarka kuma haɗa miki da lafiya. Ƙaro mo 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 abin taɓa ma'ana kuɗaɗe. So kafin nan, ina so in gabatar muku da sabuwar mawaƙiya wacce insha Allahu nan ba da daɗewa ba muke sa ran za ta zama superstar. Ban faɗa muku sunanta ba. Sunanta Sumayya.
Kai!
Ebuje! Aladense! Kin daɗa shekara ɗaya za mu miki murna. Happy birthday, Laila. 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 Ai karko a shekaru ai irin na dabino. We wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday.
Bikin nan an shirya, alan kau da lalura, alan janya asara, kuɗin sanya dabara. Misali ne da mu da ku yanzu a ɗaura, soyayya ce ta kai mu dan mun yi dabara. Muna morar zamanin mu wannan faɗi ƙara. Mai zaki ne a kamfanin masu asara, bayani ne ka nuna duk masu fitsara. Ku bar su kawai ku ku tashi sai bi musu sawa. Ai karko shekaru ai irin na dabino. We wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. We wish you happy birthday. Mu daure dai mu baiwa manya girman su. Mai zagi kar ka zage tsohon ka gaban su. In ka zage uban wani to ka zage ubanka. In ka raina uban wani to ka raina ubanka. In ka cuci tsohon wani to za a yi wa naka dan ba a shuka irin gyaɗa a je girbar dawa. Ku zo mi murna biki an shirya mu gode Rabbana da shi zai raya. Ai karko a shekaru ai irin na dabino. We wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday. Idan kika shigo wurin aduka miki Laila, kyauta da kyan hali ne sun kai miki sarka. Su kayan mai isa to mai isa ne zai ɗauka. To ko mu da muke wurin gazami miki waƙa. Ashe hada isar gidanku bayan da alaka. Kuna da kuɗi kina ta ba da kuɗi Laila. Ana ta ado ke kin girma masu ado Laila. Saman da ruwa ƙasan ta ba da miyar sallah. Kina da biyar Allah, kina son mai sallah. Har zumunci kin kulla. Ai karko a shekaru ai irin da dabino. We wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday. Plus one.
We wish you happy birthday. We wish you happy birthday.
Plus one. We wish you happy birthday. We wish you happy birthday.
Labarina, Labarina. Labarina, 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 oh Labarina. Labarina ban yi ba, ina ka je baka ji ba, to ɗan tsaya baka yi ba, idan ka tafi ba a yi ba, halin kai ne bai yi ba.
Halin ka ne bai yi ba.
Mutum da ke mantuwa, da ba shi son cutuwa, mai son yawan karuwa,
mai cuta mai taimakon sa ɗan adam, mai sa yawan damuwa.
Kai kana nan fari, Wani kwa yana nan baki.
Kwarai. Mai zuciya ta yi baka, ba ka gane shi kai tun da ba a shan ruwa. Allah kare mu duk. Daina kuka.
Labarina, Labarina,
Daina kuka. Daina kuka.
Wani na so kamar jannatu, na yarda ni da shi zan mutu, shi ma ya ce da ni zai mutu, mai ƙarya ka je ka mutu, ashe fashi kamar kwance-kwance yayya ya kashin rayuwa.
Mai hakan kamar bai yi ba. Ya akan yi tafiyar ta kai haka abin kamar ba a rayu ba. Ya akan yi zaki yana da wa'aci ya ɗora cin kasuwa. Ya na ɗauki dutsen cikin wuta abin kamar ba zai yiwu ba. Ya aka yi dabbar da ke bisa a ce ta zo ta koma ruwa, hakan kamar bai yi ba. Ai hakan kamar bai yi ba. Su kuɗi idan ka biye alaƙar su sai ka shafe kusa. Da matsuwa sannan da yiwuwar a ce rayuwar ka za ka ci ƙasa. Mai ganin rama kai kalar zuma ka ga kai ka faɗa a ruwa. Mai hawa ka ce karka karkace yaudara da neman kawa. Gobe ta wuce yanzu za a ce ya kake ciki a rayuwa. Da da kai ka ce ni na hau ka ce yanzu wa ya faɗa ruwa. Hakan kamar bai yi ba. Ai hakan kamar ba yi ba. Daina kuka.
Labarina, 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 Labarina ban zata zai kai wannan ba.
Daina kuka. Daina kuka. Daina kuka.
Kun ji labarina.
Daina kuka.
Labarina, Labarina, Labarina,
Daina kuka. Daina kuka. Daina kuka. Labarina ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina. Daina kuka.
Labarina, Labarina, Labarina,
Daina kuka. Daina kuka. Daina kuka. Labarina ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina. Daina kuka barwar Allah, Rabbana shi ke ɗagawa. Allah samu dace, amin.
Lafiya ƙalau. Lafiya lau. Kun yi karin kumallon?
Eh, mun gama.
To ki je sama, babanki na kiranki.
To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Daddy, gani.
Laila.
Na'am.
Wannan yaron da yake maganar yana son ki, kina son shi, kuma kuna ƙaunar juna. Ki rabu da shi ki nemi wani.
Daddy, wani abu ne ya faru?
Laila, an yi bincike an tabbatar mana cewa yaron nan mahaifiyarsa a yawon banza ta same shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'ana ba shi da uba. Zan iya yadda kuma zan tsaya miki. Ki auri kowaye in dai dan talauci ne, wannan ba wani abu ba ne. Amma ba zan iya yadda wanda ba shi da asali ya aure ki ba.